Ya sa da su 'yan human rights na namu da na waje wa'inda ba namu ba, da kafofin watsa labarai namu da wa'inda ba namu ba, kowa ya yo ca an kashe yarinya saboda ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma babban al'amari ne. Kuma sun san ba ma wai kashe ta ba ma yana kawo yaƙi ma.
Sosai.
Ai taɓa To yanzu sai kaga su can Sokoto suke tambaya, to su kusan rana rana ne ba za a kashe musu adadi mutum kaza ba, kuma suna magana, ka gane magana?
Ba abin da ba iya faruwa.
Amma to me yasa su human right din ba su tashi suka tsayi, ko wa'ancan mutanen su ba mutane ba ne? Ka gane abu ko baka gane ba, malam?
To ita human right wata hukuma ce mai zaman kanta, ba ta gwamnati ba. Tun daga America har Ingila dama su zaman kansu ke human right. Kuma wani abu kawai suke wakilci na kare abubuwa, su ne suke sa wato ka'idoji akan kada uba ya matsa ɗa, kada ɗa ya shiga cikin hurumin uba, kada ya yi kaza. Don haka mu yanzu human right ba abin da za ta iya mana. Kawai tana ba su wani goyon baya ne su kare abin da suke so. Idan human right da gaske suke yi a ƙasar nan da ake fama da yunwa, ake kashe mutane, an sai da fom wajen mutum 20 da wani abu sun sai fom naira miliyan 100, naira miliyan 100. Kuma saboda ƙarya da yaudara a Najeriya, kowa za ka taɓa wannan fom ɗin sai ya ce maka sai mishi akai. Wasu mataimaka ma'aikata na ne, wasu abokanmu ne suka sai mana. Yana jin kunya, yana jin tsoron ya ce ya cire naira miliyan 100. To su kalli wannan su human rights su ba mu amsa, sannan kuma su duba mutanen da aka kashe da ƙananan hukumomin da bana ko tafsiri ba mu tura ba a jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Kaduna. Akwai ƙananan hukumomin da muna tura tafsiri duk shekara, bana ba mu tura ba saboda ba ma kowa a garin. Akwai garuruwan da ba mutane. Jihar Neja akwai anguwar da yankin da aka tashi garuruwa sun fi 50 babu mutane. To 'yan human rights wannan magana, sannan su dawo an kashe mutane 100 a rana guda, an kashe 200 a rana guda, su yi magana akan su ba akan mutum guda ba. Kuma su duba matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen musulmi su gane. Su human rights ina jan hankalinsu akan wannan, domin na ga maka inda ka je wasu human rights suka zo, wallahi zaman kansu suke yi.
Kuma abinda dan gaskiya mun taba jawabi wani lokaci a nan maka ce to su mafi yawan musulman cikin su ba sa duba makoma ne kawai, duk da yake mafi yawa sai ga mutum da ya san addini dole ya tsaya ya ga duk aikin da wani ya sa shi in ya karo da addinin ka da manufa addinin ka da al'umma ka, dole ka tsaya ka
Ba wata human right a ƙarƙashin gwamnati. To idan mai kishin addini ne zai kyara addini. Idan mai kishin kuɗi ne ko mai neman suna ko kuma yana aiki yana mai Yahuda aiki ne, ba zai gane wannan ba.
Na'am.
Saboda haka mafi yawancin mutane idan ka ji an magana human right, in aka zo kan magana addini, ba abu human right kamar addini, dan shi ya kwatan mata yanci, ya raban gado kaza. To human right har ma suna magana akan gado bana. Sun taɓa yin magana akan gadon da ake ba mata, ana zalunta su akan gadon maza. Kaga za su shiga cikin hurumin addini kenan.
Za su yi hurumin addini.
To kaga ba human right ba, ko me suka gito da shi, ai ba karɓar shi za mu yi.
Ba za mu karɓa ba.
Saboda haka muna jan hankali ga yan uwa, kowa ya mai da hankalinsa ya kalli makoma da mafita. In mutum bai da manufa, wallahi ba zai kai ga labari ba.
Na'am.